Ta zama dole ne yanzu mu yi wannan wasiƙa, saboda duk hanyar da za mu bi mu kai ga shugaban ƙasa don mu sanar da shi halin da jama'a mu suke ciki ta buwaya. Yau halin da jama'a mu suke ciki ya ta'azzara. Ƙasar mu ma ba ma gwamnatin Najeriya ke da iko da ita ba. Wani ɗan ta'adda ne shi ke da iko da wannan ƙasar.
Kamar yaya?
Shi ke da hakimai, ya naɗa hakimai a garuruwa. Yanzu shi ke zartar da hukunci, abin da za a yi, ɗaurin aure ma za a yi sai da sanin shi.
A wace ƙasa kenan kake wannan magana?
Sabon Birnin Gobir.
Wane ne to ke da iko da ita in ba gwamnati ba?
In daga wani ɗan ta'adda mai suna Bello Turji shi ke bi garuruwa yana aza haraji, yana kuma naɗa hakiman da ya ga dama, ai shi ke da iko. Tunda ba mu da wata hukuma yanzu wadda ke tafiyar da wannan ɓangaren, mutane an basu sai abin da ya ga dama, ya kashe wannan yau, ya yi abin da ya yi ta'asar da ya ga dama. Yaran mu ba su makaranta, duk an rufe makarantun da ke area ɗinmu. Mutanen mu ba su da gonaki, kai mata kai yanzu duk kusan jama'a mu sun bar ƙasar nan suna Nijar, sun gudun hijira.
Wani zai iya cewa me yasa sai yanzu ne za ku kai wannan kukan, za ku rubuta wannan buɗaɗɗiyar wasiƙa?
E, ai dalili tunda duk hanyar da ya kamata a bi ta gwamnatin jihar da kuma 'yan jarida a rediyo mun yi, kuma ba mu ga wani abu da ya canji ba.
Kamar takamaimai akwai wani abu da ya fi jan hankalinku ne a abubuwan da suka faru a bayan nan ne ya sa kuka rubuta wannan wasiƙa?
Malam Buhari, kwanan nan an kashe mutane a Ilela, an kashe mutane a Goronyo, an kashe mutane a Garki a ƙasar Sabon Birni, an kashe mutane a Unguwar Lalle a ƙasar Sabon Birni. Ba daɗewa ranar Litinin mutane sun taso daga Sabon Birni za su Gusau cikin mota. 'Yan ta'adda suna wata makaranta suka hange, suka zo suka tare hanya, suka kashe su, sannan suka cinna mota wuta. Mutane na wajen su 40 da wani abu, mutum 39 duk sun ƙone. To ai abin ya kai inda ya kai.
A cikin wannan buɗaɗɗiyar wasiƙa da kuka aika wa shugaban Najeriya, kun jero wasu matsaloli da kuke ganin su ne suke ƙara ta'azzara waɗannan tashe-tashen hankula.
Kowa ya san yau irin makaman yadda 'yan ta'addan nan suke riƙe da shi ya fi ƙarfin waɗanda namu security suke da shi. An tura security sun je sun kai farmakin da za su kai, sun yi sha sun dawo. Suna dawowa kamar sun tona waɗannan mutane, suna barin wurin, abin da zai biyo baya sai ya ninka abin da aka yi a da. Su security din an tura mutum 20 ya je ya kai farmaki ga wajen mutum 300, ya zai iya yi?
Waɗanne yankuna ne suka fi cutuwa, suka fi fama da wannan matsala?
To in na ce Sokoto ta Gabas, muna maganan Sabon Birni, Isa, Goronyo, Ilela, Wurno, duk waɗannan area ɗin suna cikin tashin hankali na bala'i, ba su da ikon yau, babu noma, babu tafiya, babu kasuwa, hanyoyi ma da za ka ji waɗannan garuruwan an rufe su. Babban tashin hankalin da muke fama da shi yau ɓangaren mu, yau kana gidanka za a zo a tozarta ka gaban iyalinka, a tara iyalinku, a yi fasikanci, a ɗebi jama'a waɗansu a tafi da su, kuma a ce sai ka biya. Baka da ikon da yau za ka je gonarka ka ce za ka yi noma, in ma ka yi baka da ikon da za ka ɗiban abu nan. Sannan duk garuruwan nan babu garin da ke ƙasanmu yanzu wanda ba a ɗora mai haraji ba, kuma sun biya, sun ma biya harajin ba su samu zaman lafiya ba.
Kamar ku ba ku da matasa waɗanda kamar za su yunƙura domin kare waɗannan garuruwa ne haka?
Da kyau. To ai mu babban tashin hankali wannan ma shi ne ma babban matsalar da muke fama da ita. Jama'ar mu waɗanda da suke ƙoƙari suna kare ƙasarsu, yanzu gwamnatin jiha ta fito da wata doka ta ce sam waɗannan mutane su 'yan sa kai an soke su a ƙasar Sokoto. Yanzu in an ganka ma hukunta ka za a yi. Kawai sai dai mu zanna a zo ana bin mu ɗaya bayan ɗaya, ana kashe mu, ana ci, ana fasikanci da iyalinmu da 'ya'yanmu da iyayenmu, eh.